Garkuwa da mutane ya zama ruwan dare a Najeriya. Domin me? A daren jiya ne wani babban al'amari ya faru a jihar Kaduna. Hukumar Kwalejin Nuhu Bamalli da ke jihar Kaduna ta sanar da rufe makarantar sakamakon harin 'yan fashin daji da ya yi sanadiyyar kashe ɗalibi da kuma sace wasu guda takwas. Da daren Alhamis ne 'yan bindigar suka afka makarantar, inda suka kashe ɗalibi, sannan suka yi garkuwa da malamai biyu da kuma wasu ɗaliban guda takwas. Mazauna yankin sun ce maharan sun dinga harbi akan kowa da kowa domin korar mutane. Wata sanarwa da ofishin ya labarta wa kafarmu ta yaɗa labarai ta tabbatar da cewar wannan al'amari ya tabbata. Lamarin na zuwa ne bayan 'yan bindiga sun sace mata 60 a jihar Zamfara da ke yankin na arewa maso yammacin Najeriya. To jama'a, me za ku ce game da wannan al'amari da ke yawan faruwa a wannan yanki namu? Wasu suna ganin sakacin gwamnati ne. To Allah ba mu zaman lafiya, Allah kawo ƙarshen wannan al'amari. Danna mana subscribe,